Wallahi malam, ni dai daga karkara nake.
To.
An gama noma, an yi girbi, amfani ya zo gida lafiya. Na ce to bari in zo binni in nemi aiki. Aiki nake nema.
To wane irin aiki ba?
To malam, ni dai ko a federal gammo ne a sama min aiki.
Ka yi karatu, ai wanda zai aikin federal game he ilimi. Kai da ka zo da kawai ka je ka gama noma ka zo ka ce za ka yi wani aiki a federal game, ba za a ɗauke ka ba. Ka ɗauka an ɗau ɗan ƙauye.
Wai ƙaryar banza kwaɗa ya ga tumu. To malam, na ga kai ma faci kake, mai ilimi ai baya faci.
Kai wa ya gaya ma ni jahili ne? Ko wanda mai faci ne jahili?
Malam, jahili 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 ai yake faci.
Kai ka ba ka taɓa gani ba? To ai ko abun ni ma nake yin facin ma. Ya kana takardu.
Ka banni ɓanɓare mai kai, ka duba kansa kamar rabin zanen mahaukaciya.
Kai yaro, bari, bana faɗa da ɗan jagora. Bari yaro, kar ka kantsame ni. Karka kantsame ni yaro. Zan ma yajin aiki. Ni bana faɗa da ɗan jagora.
Mutumin da ya zo daga ƙauye kana biye mai.
Kai ma na ƙauye ne. Alƙur'an kai ma.
Ka duba kansa kamar rabin zanen mahaukaciya.
Kai ma ba a san da
Wannan idan kada ki kai ba zai ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ma jahili ne.
Ba da ƙauye ka zo ba?
Eh, kana ƙauye. Mutumin zahiya. Where are you going?
To, kowace ta buɗe kunnen ta saurari abin da nake so in gaya mata. Sharuɗa nake so in kafa muku. Abu doka a zauna lafiya. Kun san ni ba mai matsala ba ce. Ni idan ka ga an samu matsala da ni to na kafa doka ne ba abu ba, to abu doka da oda sai a zauna lafiya. Sharaɗi na farko da nake so in kafa muku. Kowace ta buɗe kunnen ta saurari abin da nake so in gaya mata. Kun ga waccan matar? Ba ku ba ita. Giftawa ta wajenta ma ba na so. Saboda ba masoyiyata ba ne, ‘yar bakin ciki na ne. Ke kin ga yanzu kin yi nasara, na yi nasara kin dawo, ke ma na yi nasara kin dawo. To saboda haka yanzu ma wasu ma nake so in karo cikin gidan nan. Saboda ina so a zo a jere min ne a ta mai MC MC. Ana mun guga jigida, ana mun wakaje waƙa zo, ana min girgije girgije. Saboda waje na ya ƙara haske, ya ƙara suna. Yanzu ma abin ma da nake so in ƙara wannan ma nan da minti 15 sai mun je mun yi zanga-zanga a wannan wajen. Dan sai ta bar wannan wajen. Sai na nuna mata ni an tukubewa ce, kowa ya taka ni wallahi sai ya zame dan uwarsa.
Ai ba an tukubewa, daman ni gidan bala'i ce. Ka kwantar da hankalinka, muna bayan ka 100%.
Dama ai ke ce karamar su, na san ke ba kya gudu.
A bana gudu bana.
Ai kin yi koye mina, ai haka nake so, saboda haka ku ba ku yi koye mina.
Yanzu shikenan tsakaninmu da ita tana nufin ba shiri.
Yanzu an jima zanga-zanga ba za a je a yi mata. Yawwa, saboda haka ba zaman lafiya.
Ai ko ta tara ta samu, in dai masifa ce wallahi ta siye ta da kuɗinta. Kullun ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban.
Kun san ma me ya faru ne? Nan da zo na zo da asuba kawai sai daga an binne mun bakin jaki a nan wajen.
Bakin jaki.
Na rantse da Allah da Annabi. A haye. Wai mu za ta gaya malamai kuma ba mun asiri. Shara, sai kuma ki yanka mun doya, sai kuma ki yanka wannan benci.
Salamu alaikum.
To kai kuma daga ina?
‘Yan mata kenan, ‘yan matan birni ya. Mata ga su kyawawa, ‘yan matan birni ba irin namu na ƙauye ba.
Ai ku kwalelan kare da hanta kura.
Wallahi baiwa Allah, neman aiki na zo.
Neman aiki?
Wallahi neman aiki.
A hakan kai kana da hankali ma kuwa?
Gani ne zaman ƙauyen ba zai yi ba. Na ce gara zo ni ma in yaƙi da jahilci.
Allah kana da hankali kuwa?
Kalau nake wallahi.
Cikin ka fa.
Ni wallahi sanko ne. Ai baiwa ce wannan, sanko ne.
Baiwa a ina?
Ga kalan mahaukaci yanzu wannan ko wanke wanke maka sashi a nan waje ai virus zai sa mana da datti.
A taimaka min, aiki nake nema wallahi.
Tab ija, wai kin ji waya taimaka masa. Ku kuma kuna ji ba ku ce komai ba.
Me za mu ce a kubewa?
To yanzu kai kato da kai in ban da kin Allah, makiyin Allah ne kai. Ka zo kai wani kato da kai, wai kai yanzu mace ne?
Kai billahi allazi la ilaha illa huwa zan saba maka dan Zariya ne.
Zan ma yajin aiki.
Ni kuma zan nuna ma ni da wanauci.
Ba kana daura zane ba.
Zan ba rashin mutunci a nan wajen.
Ke bari kai ki taba mun ido.
An taba maka Idan hauka ne akan ka Zariya ne akan ka ni da wanauci.
Zan miki yajin aiki. Bari ki san ni namiji ne. Bari in nuna miki ni namiji.
Kawai daga zuwa mutum, kawai daga zuwa neman aiki don neman bala'i. Ai shi ne. Wannan jaraba haka aka zuwa ai wannan jaraba ce.
Wannan ba ta lafiya daban da kuwa. Wallahi zai da ba an ji ba sai mun je mun maka.
Ai yau bala'i daga
Wallahi
wannan
Wallahi na samu daban da rana daban da dare daban.
Daga wannan masifa sai wannan masifa.
Na ce ya labarin wurin da na tura ki jiya ne. Kin dawo biki ce mun komai ba.
Wallahi babu labari.
Maimaita in ji.
Babu labari.
Cap.
Dan bai bani ko sisi ba.
Ina, wani irin babu labari? Ke kenan baki da amfani a wajen nan? Jiya biki komai a wajen nan ba. Na tura ki don ki je ki samo mana alheri. Ba fa aikin nan kawai kika zo a wajen nan ba, gaskiya da saki. In za ki sauya tsarin ki ki sauya, in ko ba za ki sauya ba gaskiya za ki tafi. Domin ni wayannan yaran da kike gani ba na samun matsala da su, duk abin da na ce a yi shi suke yi. Ya zan tura ki waje ki je ki dususu? Kamar ya ba labari. Kai! Kin ji fa?
Haka suka ce dai. Amma ki bincike su, ta yara su ce ba wani labari? Sanda ba su tsaya sun yi aiki a shago ba su yi aiki a nan ba. Me suka je?
Allah ko? Ca. To ke kuma fa?
Allah Hajiya ba wani labari.
Ba labari? Tab! Ina! Gaskiya da sake. Ba za ta taɓa saɓuwa ba wallahi. Wannan tsarin naku ba zai taɓa yiwuwa a wajen nan ba. Ina! Wannan ai kashe ni za ku yi.
Kai amma wannan wanka ya yi ke juya in gani dan Allah. Haka nake so ba na son wasa.
Wanka
Gaskiya wanka yayi.
Kun gani fa?
Gaskiya ne.
To ai haka ya fi a dinga MC MC a waje ana waƙa je waƙa zo ana dan girgije girgijen nan ko ba haka bane?
Haka ne.
Da haka kwastomomi sai su zo.
Sosai ma.
Amma idan ba haka ba wajen da sai ya zama lami ko ba haka bane? Ke kuma an jima da la'asar ki yo min wankan siga. Ke kuma ki min na madara. Ke da ma gashi kin yi na chocolate. Wannan mata ko wallahi mun sa kafar wando ɗaya da ita a garin nan. Ba za fa mu raga mata ba fa.
Ai ba za mu ga mata.
Sai ta bar unguwar nan fa.
Sosai.
Salamu alaikum. A'a. Lale marhaba.
Sannu da ɗan daga nan.
Sannun ku sannun ku. Lale lale lale.
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Kwamarar Accountant.
Sunana Talata Accountant.
Masha Allah barka da zuwa. Sannu lale marhaba.
Kamfani ne mai zaman kansa kuma banki mai zaman kansa. Mu ne muke ranta a ƙasa kuɗi, muke ranta a kamfani kuɗi, muke ba mutum jarin da zai haukace.
Tab lale lale da marhaban da zuwan ku. Na yi farin ciki da zuwan ku. To, ai in gaya muku har jirgin sama sai na siya muku da mota. Tsoron Allah ya kama ni.
Wannan kamfani namu na 'yan adashi, Transaction Nigeria Limited. In ka aje naira 1,000 za ta haifar maka naira miliyan 1, miliyan 2. Don haihuwa take. Kuɗi in ka ajiye a cikin wannan adashin, sai dai ka ji but, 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 but miliyan, but miliyan, but miliyan. Miliyan ɗai ɗai yake haihuwa.
Ai yanzu abin da za a dama ina so in gina ta fara plaza saboda akwai wata mata da take gugan gida da ita na.
Allah za ta ci ubanta wallahi.
Wallahi Kuma sai na ga abin da ya ture wa buzu na wallahi bata san da ba a tukubewa kowa ya taka ni sai ya zame.
An tukubewa?
Eh.
Sai ka ce tuwo?
Ai saboda abin da ya sa kowa ya taka ni siya.
Ƙwarai kuwa. Nawa za ka iya sawa?
Eh to yanzu abin da za a yi. Ƙarfe 4 yanzu dai ka sa na alis.
Kuɓewa.
Eh.
Kayan abinci.
Yawwa.
Nawa za ka iya ajiyewa?
To. Mu sa 10,000 10,000. 10,000 yayi.
10,000?
10,000.
Billahi lazi ya gwamnati ya yaƙi da kai.
Dan Allah.
Allah wallahi. In ka ajiye naira 10,000 za a iya baka miliyan 100 100 duk wata.
In kana da daloli ma duk muna canzawa.
Dan Allah.
Wallahi.
To anti kuɓewa za ta iya ajiye naira 10,000 10,000, yanzu za a bada kuɗin ko an jima.
Da yamma. Ku zo ku saurare ni ku dawo nan wajen.
Allah.
Ai sai na muku liyafa ma kun cika shi kun yi komai an yi MC.
Gayi ka tara mata wallahi.
Me ka gani? Me aka yi da maza in ji kariya? Ai mata a nan wajen gaya maka waƙa je waƙa zo sai ƙarfe 4 ma idan ka dawo.
Ina Talatu. Yanzu mu ƙara sa Talatu. Tun da sun ci an jima mu dawo.
Karfe 4 na yi ku dawo. Hajiya Talatu ƙarfe 4 na yi ku dawo dan Allah. Ai wasu ya zo kuma plaza zan gina kowace a cikin ku sai na siya mata mota. Ko dan saboda wata ƴan bakin Wata ƴan bakin gidan.
mota jama'a.
Ko da wayancan ƴan bakin gidan su gaya muku wallahi sai na siya. Saboda haka da yamma a mun wankan siga.
Kai. Madalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kenan. Wai yanzu wannan gidan mutane ne suka gina? Yanzu ka gina wannan gida kai sallah kuwa? Wai kamar mutane ba imani malam, mu muna ƙauye muna karkara muna tacin ubanmu, ana nan birni ana gina, ana alƙarya ana gina gidaje. Wallahi ko a lahira na samu gidan nan kakata ta yanke saƙa. Yanzu wannan gidan mai shi yana sallah? Kai gaskiya wannan in ya mutu ba zai shura ba. Alƙur'ani ina gaya ma. Tan faɗi. Amma wannan shi dai mutane 80 ne a gidan nan, ba dai mutum ɗaya ba. Allah ka ba mu aikin yi. Dan ni ma fa in na samu kuɗin ba fa mutunci ne da ni ba. Ka ganni shekara ta guda ɗan mura ba ko keke ba ni da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me wannan gida yana da tausayi kuwa? Alƙur'an ba shi da tausayi. Kai jama'a talauci bai ba. Alƙur'an na da wannan gidan sallan ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah.
Eh bayan Allah ya gari.
Ya ƙoƙari.
Malam ya gida ya damuna.
Bawan Allah banki ne ke tafi da kansa. Sunana Kwamar Akawunta.
Ni kuma Talatu Accountant.
Ni ne shugaban tattare-tattare na wannan banki kuma mai haɗe-haɗe domin banki ya tara mutane kuɗi.
Hey, bawan Allah kenan. Wata daban an ce da arne wata ba ma. To ma bawan Allah ni da nake neman aikin yi me zan tara?
Eh? Bawan Allah ka kai wata nawa nan a nan garin?
Awuyo ai nan wata na uku fa da na hauro titi haura kaɗan mota te gaba da ni.
Wata uku?
Allah wallahi ina neman aiki. To kuma ka ce wai taro, ai me zan tara in ba hauka ba.
Bawan Allah a wace ma'aikata kake son aiki?
Ni ko a federal gwammu. Ko a federal gammo ka samo min aiki yi.
To abin da nake so da kai tunda kayi wahala na duba zuciyarka na ka ci wahala. Za mu nema maka aiki a bankin mu kuma bankin mu mai tafi da gidanka. Wato yan adashi Construction Collection Nigerian Limited.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani ga shugaban masu maganin gargajiya a gurinmu na duniya baki ɗaya. Domin irin ƙoƙarinsa, kun daɗe kuna jin labarinsa, kun daɗe kuna amfani da magungunansa, amma ba ku taɓa ganinsa ba, ba ku san waye ba. To yau ga ni gashi, mai kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine. Wannan bawan Allah ya daɗe yana rintumo magunguna iri-iri, al'umma suna amfani da shi a nan gida Najeriya da ƙasashen Afirka har da ƙasashen Turai. Hakika Alhaji Umar Gagara Badau mutum ne wanda Allah ya bashi basira, ya bashi baiwa ta musamman domin taimakon al'umma. Kuma duk inda kuke a faɗin duniya, maganin Gagara Badau kuna buƙata zai same ku. Alhaji Umar Gagara Badau gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Me muku sallama ni ne Alhaji Umar Gagara Badau, wanda da dama kun daɗe kuna jin labari na, wasu da dama kuma sun daɗe suna kallon kayana.
To alhamdulillahi, a yau dai gani Allah ya kawo ni gani ga ku, na zo in ƙare muku bayani akan Gagarabadau. Wanda suka san Gagarabadau already dama sai riga sun san shi. To wannan dai shine Gagarabadau Herbal Medicine. Gagarabadau yana aiki ne a ɓangaren ƙarfin maza ne shi wannan.
Na'am.
Yana nan yana aiki a ɓangaren sanyin mara, ƙanƙancewar gaba, rashin gamsar da iyali. To alhamdulillah, mutane da dama sun san wannan magani. To masha Allah, har ila yau akwai wannan shine Gagarabadau 120 bullet. Gagarabadau 120 bullet an tanaje shi ne da zuma. Shi ma wanda yake amfani akan ɓangaren ƙanƙancewar gaba da kuma rashin kaurinsa da kuma rashin saurin inzali da dai shauransu, shi ma dukkan akan ɓangaren abin da ya shafi mazantaka ne. To alhamdulillahi, da dama kuma akwai wani ɓangare wanda shi ma a ƙarƙashin kamfanin Gagarabadau ne aka tanadar da shi. Musamman akwai, in ka ɗauki wannan, shine Aljazair. Za a kalle shi a Aljazair kenan wannan. Kamfanin Gagarabadau ta tanaji magunguna da dama akan matsalolin da yake addabar ku. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Alkundazi. Shi ma in ka ɗauki Alkundazi, wannan shine Alkundazi. Ka gan shi? Wannan shine Alkundazi, amma na me? Na kamfanin Gagarabadau Herbal Medicine. Ina so mutane su ƙara fahimtar cewar kayan in ka kalli Gagarabadau Herbal Medicine shine yake nuna cewar wannan na kamfanin Gagarabadau ne. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma ka gan shi, maganan matsalolin mata, ina mu cewa wai yayi fama yau ciwon ciki matarsa, gobe ciwon ciki, rikicewan al'ada da shauransu. Wannan shine Alkundazi na kuma kamfanin Gagarabadau insha Allah. Akwai na ɗaya ɓangaren kuma ɓangaren warwarewar sihiri ko ɓangaren maita ko ɓangaren kambun baka. Ina kira ga dukkan al'umma su garzaya su zo su karɓi wannan magani, shi ma na shashin Alkundazi ne. Abu na ƙarshe shine ba iya nan muka tsaya ba. Duk mutumin da yake fama da wata cuta ko sanyin ƙashi ko kuma wata cuta dai wanda ya ce yayi maganin yayi maganin, ga nambobin wayan mu na insha Allahu ya ɗauka ya kirawo mu a duk inda yake. Insha Allahu idan muna kusa da shi za mu zo mu duba shi, idan ba ma kusa da shi kuma za mu yi masa tambayoyi ya ba mu bayani, sannan mu zauna mu yi bincike insha Allahu mu haɗa masa maganinsa mu kai mu tura masa duk inda yake, daga Najeriya zuwa Afirka zuwa shauran ƙasashen duniya da dama. Ga wannan kuma Gagarabadau shine Gagarabadau Super Power. Shi wannan general antibiotic ne. Insha Allahu dukkan wani irin cuta idan kai amfani, duk abin da yake damun ka da kan ulcer zuwa basir zuwa typhoid da dai shauransu da makamantansu.
Duba da irin magungunan da yake ba su tsaya iya maganin basir, maganin ulcer, maganin ciwon ciki ba ko na ƙaba, ɓangaren jinnu yana nan. Akwai Aljazair wanda shi ma magani ne na musamman ɓangaren masu ciwon hanta, masu ciwon ƙoda, masu hawan jini, masu olsa, masu sabara da sauran makamantan wannan. Matsalan mata ɓangaren haihuwa ko ƙaiƙayin gaba ko wata matsala da take damun mace ta ɓangaren al'ada. To Gagarabadau fa san yi ɗungurungun.
Albishirinku ‘yan uwana mata, mu fa wannan kamfani na Gagarabadau Herbal Medicine bai ban mu a baya ba. Ina matan da suke sana'ar magungunanmu na gargajiya a gida da ma ƙasashenmu, masu siyan ɗaiɗai ko sari domin su sha da kuma domin su yi business tare da mu, to ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen kuma da suke Adamawa State, state ɗin Adamawa, ina da shaguna guda uku a Mubi. Na ɗaya yana bakin tsohon tasha kusa da 'yan kalanzir, insha Allahu za a kalli an rubuta Khalid bin Wali, wannan ofis namu ne. Akwai ɗaya shagonmu a bakin gada kusa da gidan Alhaji Yuguda, nan ma a Mubi ɗin insha Allahu, nan ma za a kalli an rubuta Darul Shifa. Ɗaya shagonmu kuma yana nan Gagarabadau Herbal Medicine a layin 'yan magani na cikin kasuwan Mubi. Babban ofishinmu yana nan a nan Kano da ke Shahuci Plaza, shago mai namba 4. Gami da ƙari, mun tanadar wa mata magunguna da yake ƙara musu danƙon zumunci tsakaninsu da mazajensu, ma'ana na ƙara ni'ima da shauransu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau,